Da ka shigo wannan unguwar da ke garin Syracuse, jihar New York, abin da zaka fara cin karo da shi shine wannan dogon ginin jan bulo da ya tsawon da ya tokaro sama. Wannan ginin yanzu shine masallacin da ake kira Isa ɗan Maryam, amma shekaru 4 da suka gabata wata majami'a ce da ake kira Holy Trinity.
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun
Da ka shigo wannan unguwar da ke garin Syracuse, jihar New York, abin da zaka fara cin karo da shi shine wannan dogon ginin jan bulo da ya tsawon da ya tokaro sama. Wannan ginin yanzu shine masallacin da ake kira Isa ɗan Maryam, amma shekaru 4 da suka gabata wata majami'a ce da ake kira Holy Trinity. Da shiga wannan ginin zaka ga an rubuta wata ayar Kur'ani mai girma mai cewa Allah yana yafe wa kowa komin zunubinsa.
Ina yawan cewa wannan ginin ya daɗe yana jiran a yaɗa aman karatun Alkur'ani a cikinsa, abinda jikina yake bani kenan tun farkon buɗe wannan masallacin.
Yusuf yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin ganin an kafa wannan masallacin, ya kuma shaida cewa ba ƙaramin gwagwarmaya aka sha ba kafin aka kai ga kiran sallah a wannan wuri da ya kasance coci a da.
Wannan lamarin bai yi wa mutane daɗi ba, waɗanda ma ban taɓa saninsu ba suka yi mini ca don suna ganin cewa ya za a yi ni ba Amerika kuma in yi haka.
An gina wannan wuri tun farkon karni na 20 domin karuwar baƙi daga Jamus da Italiya. Da yawa nan suka ɗau wankar zunubi, nan aka ɗaura masa aure, kuma nan aka birne su. Amma bisa dalilin sauyin jama'ar da aka samu ya tilasta wa majami'ar ta rufe. Mabiya addinin da dama sun kwashe sun koma wasu unguwanni daban, inda kuma wasu sabbin baƙi da 'yan gudun hijira da akasarinsu musulmi ne suka maye gurbinsu.
Mun yi zama na lumana tare da mutane daban-daban har aka samu ƙwarin gwiwar amincewa da cewa wannan wuri ya zama masallaci.
A shekarar 2010 shugabannin mabiya ɗariƙar Katolika na Syracuse suka rufe majami'ar a wani yunkurin inganta ayyukansu na wannan yanki. Duk da cewa akwai waɗanda suka taya majami'ar da kuɗin da ya ninka farashin ta sau uku domin mayar da wurin mashayar barasa, amma aka ƙi amincewa. A ƙarshe aka sayar wa musulmi kan kuɗi ƙalilan domin a ci gaba da bautawa Allah a wajen da dama Allah ake bautawa. An sauya ginin, inda aka cire kujeru aka sa tabarmin sallah, aka rufe hatimin cross da fenti, sai kuma aka adana abubuwan da aka cire domin tarihi.
Muna buƙatar samun kuɗaɗe domin canza wasu fitilu saboda duhu.
Wannan masallacin ya bambanta da sauran masallatai na yankin, inda ba a keɓe wurin da mata ke sallah ba, sannan masallacin ba shi da tsayayyen liman da ladani domin a ba kowa damar jan sallah ko kiran sallah. Hatta wani ɗan Afghanistan mai shekaru 14 da haihuwa.
Lokacin ina ƙoƙarin gwadawa daga gefe, sai 'yan masallacin suka bani ƙwarin gwiwa yin kiran sallah a masallacin na 'yan kwanaki.
'Yan gudun hijira daga ƙasashe daban-daban suna zaune kusa da masallacin, amma masallacin ba musulmai kaɗai suke taimako ba.
Gaskiya suna ƙoƙarin taimakawa dukkan al'ummar wannan unguwar, suna ba kowa sadakan abinci. Lallai su mutane ne da ke da hakikanin zaman tare, don kowa nasu ne.
Yusuf Sule ya ce a daina ɗaukar duk abin da aka gani a kafafen watsa labarai a matsayin gaskiya, saboda akwai akasin haka. Akwai ɗimbin Amurkawa da ke maraba da baƙi ko daga ina ne ka fito.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.